Nakan ɗauki kuɗi in bawa mace a lokacin kai. Akwai lokacin da muna jami'a, ba mu da abinci a ɗakinmu. Kuɗi ni kaɗai ne nake da kuɗi, mu uku ne a ɗakinmu.
Mm.
Ni kaɗai ne nake da kuɗi akan in je in saya mana abinci saboda in kyautata wa budurwata. Na tafi ana azumi, na je na mata shopping na kayan madara da kwai da kifi da duk wani abu da ka sani, Indomie, wane ne wane ne, na sai kayan nan na kai mata.
Mm.
Wallahi a ranan, Malam Mubarak, da masara, gasasshen masara na sha ruwa da fiya wata.
Mm. Amma ka je kai wannan.
Na yi wannan kaɓakin kayan arziki na kai mata. Amma ina gaya maka, kayan abincin da na yin nan, wallahi ina gaya maka, yarinyar nan sai ta je ta tara maza ta yi musu abinci a cikin abin da na kawo mata, ta haɗa musu kayan abin arziki ta kai musu.
Mm.
Ina kuka a lokacin, ai ina basinfe, nakan rufe kaina ɗaki na kasa cin abinci, in yi ta kuka.
Lokacin kana basinfanka. Mm.
Haka zan ɗaura hannu akan in yi ta kururuwa.
Mm.
Ina basinfe a lokacin. To shine daga baya sai na zo na gane cewa ashe mata ba haka ake musu ba. Cikan cewa kai alfa ne, abu na farko shine ka gane cewa duk macen da ta same ka, ita take da riba.
Duk ƙasaitar ta, duk ko 'yar wace ce.
Duk ƙasai, ko 'yar Tinubu ce yau na aura, na je na ce mata ina son ki, to ita ce take da riba, ba ni ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda ni alfa ne, ni namiji ne, ni kyauta ne gare ta.
Yadda ake samun masu rajin kare haƙƙin mata, to su ma fa maza an fara samun masu rajin kare haƙƙinsu. Sabon salo, wai su ma ba za a bar su a baya ba. A yau muna tare da fitaccen mai kare haƙƙin maza da kuma kare musu mutuncinsu. Kamar kullum dai, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Adamu Bello, barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
Barka dai, Malam Ibrahim.
Mubarak Ibrahim.
Malam Mubarak Ibrahim.
Wannan haka yake. An fi saninka da Elda Karofi.
Na'am.
Ya aka yi aka samu wannan suna na Elda Karofi?
Ok, suna asali na dai ni mutumin Bauchi ne.
Jihar Bauchi.
Jihar Bauchi. A cikin Bauchi kuma akwai Karofi, kamar yadda yake a Kano akwai kan Karofi da Katsina da sauransu.
Mm.
Ka san asalin Karofi abin da ake nufi shine wurin da ake rini a zamanin da can, zamanin dauri.
Mhm. Mm.
Wurin da ake rini a irin ancient days haka, shekarun baya.
Mm.
So shine ake kiran wurin Karofi. So ni ɗan Karofi ne a jihar Bauchi, cikin garin Bauchi.
Mm.
So Elder ɗin kuma an fara kira ni Elder ne kamar wajejen 2017 ko 18, lokacin tun muna jami'a, 2017, 2016 rather.
2018. Mm. Haka.
Lokacin muna jami'a haka, akwai wani abu da ya faru lokacin akwai Arewa Elders Forum irin na makaranta haka.
Mm.
To kaman wasa dai muna haka abun nan ɗin shine sai muka naɗa kanmu Elder wane, Elder wane.
To.
So shine sai na dawo tun a wannan lokacin nake ganin cewa ni elder ne na Arewa, ɗalibai 'yan Arewa a wannan makaranta a Igbinedion kenan, University da yake Okada.
Mm. Haka. Mm. Sai wannan.
Da na dawo Arewa social media ma still wani lokaci da aka yi ta rigima wajejen shekara 2019 kenan a Arewa, muka ga kaman cewa babu manya a Arewa waɗanda za su tsaya su rinƙa kare rajin irin abubuwa da suke faruwa a Arewa.
Mm.
Sai muka ce to ai tun da haka ne, daman mu elders ne tun a makaranta ma, yanzu ma mun riga da mun dawo elders na Arewa.
Mm. Mm. Sai kuka ɗora sai wannan sunan.
Sai muka ɗaura wa kanmu, yawa, sai muka naɗa wa kanmu shine a Facebook a lokacin na dawo Elder Adamu Bello Karofi a lokacin.
To.
Daga baya sai na cire Adamu Bello ɗin, sai na dawo Elder Karofi.
Mm. To, kafin mu nutsa cikin shirin, a kaji shimfiɗar da na yi, zan so a taƙaice ka gaya wa masu kallo wane ne a Elda Karofi.
To kaji yadda aka samu sunan kenan. Na'am. Okay, so ni Elder Karofi dai by profession, wato a aiki da nake yi, ni ƙwararre ne akan haɗa magani, fannin haɗa magani, pharmacy kenan.
Mm.
Ni pharmacist ne.
Mm. Mhm.
Ina da digiri na farko, ina da digiri na biyu, yanzu haka ina digiri na uku akan wannan fannin da ya shafi haɗa magani ɗin.
Mm. Mm.
Yauwa, so kuma bayan wannan shine ni ɗan kasuwa ne. Bayan wannan kuma ni malamin jami'a ne.
Mm.
Yauwa, bayan nan kuma still a kafafen sada zumunta ni ne kaman jagora da ake kira na, an fi sani da jagora ko shugaba na alfofi, wato na tsarin alfanci kenan.
Mm. Mm. Mm.
A takaicen takaitawa dai ni ne.
Za mu zo nan gurin.
Na'am.
Mm.
Yaushe ka fara amfani da shafukan sada zumunta?
Eh, na fara amfani da shafukan sada zumunta tun wajejen 2008 ko 2009. Lokacin, Eh, 2000 rather, 2008, 2008 kenan ko 2009.
2008 kake magana? Mm. Haka. Mm.
Lokacin tun intanet bai yawa akan waya ba.
Mm.
Mukan iya tafiya mu je cafe, za mu je mu biya naira 30 a ba mu rabin awa ko a ba mu 1 hour a lokacin. Mu je mu rinka shiga irin blogs haka.
Mm.
Ka gane ai, a lokacin kamar irin su Nairaland haka, irin waɗannan wuraren.
Mm.
Tun a lokacin ma Facebook ba kowa ba ne yake Facebook sai wane da wane.
Mm.
Blogs ne yawanci haka za ka je ka shiga Nairaland da irin su 2go haka aka zo aka fara irin su 2go da sauransu.
Mm. Mm.
Amma dai kamar Facebook, ina Facebook tun wajejen 2010. Eh, wajejen 2010 ina Facebook.
To. Aka ba. Mm.
Amma wannan account da nake amfani da shi a yanzu, ina tsammanin bayan account ɗin na farko ya samu matsala, na buɗe wannan account ɗin 2013 ne, 2013.
Mm. Haka.
Kaga yau shekara 12 kenan ina amfani da wannan account ɗin.
Mm. Na'am. Me ake nufi da alfanci da kai magana a kansa?
Ok. Ok, a alfanci ya samu asali daga kalmar alpha male ne a turanci.
Mm.
A turanci abin da ake nufi da alpha male shine wato kaman wani in ka duba kamar yadda ake magana akan masculinity, wato akan mazantaka.
Mm.
Ka gane ko an samu irin wannan a kafafen sada zumunta na Turawa tun shekaru da shekarun baya ake irin wannan.
Mm. Mm.
Za a ce wane zai ce shi alpha male ne, wato abin da yake nufi kamar shi jagaba ne, shi shugaba ne a cikin maza, shi jagora ne.
Mm.
Ka gane ko? To shi tun da shi jagora ne a cikin maza, abin da yake gani shine wato in har zai iya jagorantar maza, me yasa zai zamto jagorantar mata zai dawo masa da matsala?
Mm.
Ka gane ko? So shi yasa muke cewa mu alpha males ne, wato alpha, alfanci an samu daga kalmar alpha male ne.
Na fahimce. Mm.
Alpha shine a Hausance muka mai da shi, a Hausance muka mai da shi alfanci.
Mm.
To shi ne aka ji muna amfani da alfanci haka da kuma simfanci.
Mm.
Simfanci kuma an samu daga kalmar simp ne. In an ce simp kalmar turanci ne, kamar simpleton ko simpleton, wato mutum wanda yake kamar shashasha, wanda yake jani talau, mutumin da ba shi da wato ra'ayin kansa.
Sim. Mm. To. Mm.
Ka gane ai, kawai dai yana nan ne kara zube.
Mm.
To shine ake kiransa simp. To shine muka mai da shi simp ɗin ya koma Hausa muke cewa simfanci.
Mm.
Simp simfanci, alpha alfanci.
Mm.
Yanda aka samu alfancin kenan.
Mm. Ana ganin wasu ne ma kallon a kafafen sada zumunta duk irin rubuce-rubucen da suke yi na cewa ka a yi wa mata kaza, ka a sakan musu fuska. Ya ba kake jin irin waɗannan abubuwan?
Eh, abin da yake faruwa shine ba wai muna cewa kada a sakar wa mata fuska ba ne. Ba kuma muna cewa kada a kyautata wa mata ba ne, ko ba haka ba.
Mm.
Abin da muke faɗa shine a matsayinka na namiji ya kamata ka san cewa kai shugaba ne, ko ba haka ba. Kuma ita mace yanayin wato ɗabi'anta ɗabi'ance ba kamar namiji ba ne, ko ba haka ba.
Mm.
Don haka yana da kyau mutum ya san ɗabi'an mata ma tukun kafin ya fara alaƙa da su ko kuma kafin ya fara mu'amala da su.
Mm.
In ba haka ba zai sha wahala.
Mm.
Kamar mu mun sha wahala sosai a hannun mata. Ni in na gaya maka irin wahalan da mata suka bani,
Ma'ana ba a ƙasa ka samu ba dai.
ba a ƙasa na ɗauka ba, a sama na ɗauka ba.
Mm.
Ka gane ai, na sha wahala sosai in na gaya maka irin abubuwan da mata suka mun a duniya.
Mm.
Wani abun ma bazan ina in na fara tunawa ina tsammanin don kawai dai ni alfa ne ba zan iya kuka ba.
Ko za ka iya gaya mana wani daga ko ɗaya daga ciki? Mm.
Saboda mu ba ma kuka, mu jarumai ne. Amma da har kuka zan iya yi ko da wasa.
Shi alfa baya kuka. Mm.
Ai mu jarumai ne ai.
Mm.
Mu abubuwan da muka fi shine kaman abin da ya shafi nuna jarumtaka haka, farauta, ka gane.
Mm.
Shi yasa ko waƙoƙin mu ka ji muna cewa ka rinƙa jin irin su gangi haka, kiɗan maza, kiɗan farauta.
Mm.
Ka je ka yi ta arangama da ɓauna a daji, ka gane ko da makamantansu. Mu irin abubuwan da muke, duk wani abu da yake nuna jarumtaka shi muke yi.
Mm.
To ya za a yi kai kuka kuma?
Abin da Elda yake, Abin da Elda yake cewa shine kai ma da basimfe ne.
A'a, ni ba simfe ne ainihi na, ba simfe ma kasurgumi.
Ma'ana jani talau ne duk inda mata suka yi.
Kasurgumin jani talau ne ni, simp ne sosai a shekarun baya.
Mm.
Amma da suka bani wahala, suka bani kashi. Ka gane ko, sai na ɗauki darasi a kan kaina.
Mm.
To shine sai na zo yanzu nake gaya wa maza cewa kada ku yi kaza, kada ku dawo iri na a baya.
Mm.
Saboda irin wannan rayuwar da yanzu na gano na alfanci ita ce rayuwa mai kyau. Kuma nake son maza gaba ɗaya su dawo iri na, duk da dai na san zai wahala.
Mm.
Amma shi yasa kullum daga ina ta kira bana gajiya. Na fi shekara da shekaru ina wannan kiran. Yanzu ne ma wani lokaci daga ina samun distraction, hankali ne koma kan siyasa. Muna ta rigima yanzu, daga muna ta rigima da 'yan siyasa, minista ina cewa a cire shi da makamantansu irin wannan.
Mm. Mm.
So amma dai har a gobe ina kan wannan tsari na alfancin ko ba zan taɓa sauka ba.
Za mu so ko ɗan misali ɗaya ka ba mu na irin wahalar da ka sha don 'yan baya su.
To bari in baka misali. Akwai lokacin da Ina jami'a.
Mm.
A lokacin a gwamnatin jihar Bauchi ta tura mu karatu, take biya mana kuɗin makaranta, makarantar kuɗi.
Mm. Mm.
So duk wata sukan akwai wasu kuɗaɗe da suke ba mu haka a matsayin allowance. Ka gane ko?
Mm.
To irin wannan allowance ɗin, ka san matsala na gwamnati, wani lokaci sai ya ɗauki lokaci bai zo ba, sai a tara muku arrears.
Mm.
Da aka tara mu wannan arrears ɗin, da na tashi saboda in burge yarinya ta budurwata, sai na je na sayi waya a lokacin mai tsadan gaske, BlackBerry a lokacin sai wani da wani.
Mm. Mm.
Na ɗauka na kai mata wayan nan na bata saboda in burge ta. Abin da zai baka mamaki, Malam Mubarak, da ta ɗauki wayan nan sai ta kai wa saurayinta take so,
Mm. To fa.
ta bashi kyauta, ya ci gaba da amfani da wayan.
San maso wani kenan.
Eh, da na zo ƙarshe sai na zo na samu labari ai wayan da na bayar an ba da rival ɗina.
Mm.
Kuma ni ɗin matan tana nuna cewa tana sona. Ka fahimci irin abin da mata suka mun.
Mm.
Nakan ɗauki kuɗi in ba wa mace a lokacin kai akwai lokacin da muna jami'a ba mu da abinci a ɗakin mu. Kuɗi ni kaɗai ne nake da kuɗi, mu uku ne a ɗakin mu.
Mm.
Ni kaɗai ne nake da kuɗi akan in je in saya mana abinci saboda in kyautata wa budurwata. Na tafi ana azumi, na je na mata shopping na kayan madara da kwai da kifi da duk wani abu da ka sani, Indomie, wane ne wane ne, na sai kayan nan na kai mata.
Mm.
Wallahi a ranan, Malam Mubarak, da masara, gasasshen masara na sha ruwa da fiya wata.
Mm. Amma ka je kai wannan.
Na yi wannan kaɓakin kayan arziki na kai mata. Muna koma ɗaki ba mu da abinci, sai dai mu yi abin shinkafa haka kawai da manja mu ci.
Mm.
Amma ina gaya maka kayan abincin da na yin nan, wallahi ina gaya maka yarinyar nan sai ta je ta tara maza ta yi musu abinci a cikin abin da na kawo mata, ta hahaɗa musu kayan abin arziki ta kai musu.
Mm.
Sai daga baya na zo na fahimta.
Shi ma wannan ɗin duk bai taɓa sa ka kuka ba irin wannan?
A'a, ai a lokacin na yi kuka mana, ina kuka a lokacin ai ina basinfe, nakan rufe kaina ɗaki na kasa cin abinci in yi ta kuka.
Lokacin kana basinfanka. Mm.
Haka zan ɗaura hannu akan in yi ta kururuwa.
Mm.
Ina basinfe a lokacin. To shine daga baya sai na zo na gane cewa ashe mata ba haka ake musu ba. Na zo na gyara, da na gyara kuma sai ya zamto yanzu ni ne wani zai ɗauki kuɗi ya je ya ba wa mace, ita kuma ta ɗinka riga ta kawo mun ko kuma ta bani kuɗin.
Saboda yanzu ka san ka iya hannunka kenan.
Na iya hannuna, ni na san yaya matan suke, na san ɗabi'ansu, na san psychology su, na karanta, na sha wahala a kai, na san su, ai ni na san mata ne.
Mm. Wasu na cewa Elder Karofi ba shi da aure kuma yana ba masu aure shawara.
A maganar banza ce. Ka je ka duba 2022 na yi aure me.
Ma'ana dai kana da
Na yi aure tu shekara 3 da ya wuce, kuma ina gaya maka ni ina da mata. Don yanzu haka mata ɗin da nake maka, mata ta ma tana da ciki.
Tabbacin kana da matan ke.
Yawa, so kaga wato shi al'amari na iyali irin wannan abu ne wanda ke private.
Mm.
Baran zo social media na daura, musamman ma yadda nake alfa, dan zo social media na daura hoton mata ta ne, wannan aikin sunfofi ne ai.
Mm. Mm.
Akan wani dalili? Ai ni sai dai mata ta daura ni, saboda tana alfahari da samuna a matsayin na namiji. Kuma mu kullum abin da muke gaya wa maza shine cikan cewa kai alfa ne. Abu na farko shine ka gane cewa duk macen da ta same ka ita take da riba.
Duk ƙasaitar ta, duk ko ƴar wace ce.
Duk ƙasai ko 'yar Tinubu ce yau na aura, na je na ce mata ina son ki, to ita ce take da riba, ba ni ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda ni alfa ne, ni namiji ne, ni kyauta ne gare ta. Na karɓi soyayyanta in ce ina son ta, na mata alfarma ne.
Mm.
So shine abin da zaka fara fahimta a matsayinka na alfa, ka gane cewa kai ɗin nan duk macen da ta same ka ita kan kakarta ta yanke saƙa. Kuma abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ka mai da kanka shine priority. Lokacin da nake ta sayan waya wa mace, nake kashe kuɗi ɗin nan, ba abin da ya kamata ne ba kenan.
Mm.
Inda na fahimci alfanci, ya kamata in saya wa kaina wannan wayan ne. Ka gane ai?
Mm.
Ya kamata in siyo wannan abincin wa kaina ne da ni da abokaina. Saboda su mata suna da wani abu ɗaya, Malam Mubarak.
Mm.
Kana da aure?
A'a, bani da aure ne.
To na gode wa Allah da ya sa ka gamu da ni baka da kafin kai aure.
Akwai alfanu kenan.
Eh, akwai alfanu, saboda yanzu akwai abubuwan da zan babbaka na shawar, dan rinka baka na shawarwari daga lokaci zuwa lokaci. Ko a WhatsApp zan rinka tura maka na alfanci.
Mm.
Saboda wannan abin shi zai taimaka maka yanda za ka yi aure, ka zaɓi macen da ta dace da kai, Kuma ka zauna lafiya a gidanka.
Mm. Wasu na ganin irin da'awar da kake yaɗawa kawai kamar kara zuba kake ebo su kana sa su, ba wai karantowa kai daga wasu guraren ba.
A'a, to ai da suka ke faɗa wannan magana, su ne suka ɗauki abin a sama ai. Ka je ka tambayi ɗalibai na lokacin da na buɗe Alpha Male Group na arewa, arewacin Najeriya, tun a WhatsApp.
Mm.
Na tura littattafai akan alfanci sun fi guda 100.
Kuma duka karanta ka bibiye su.
Duk na karanta su. Akwai Bible, Injila ne na Alpha Male. Ka je ka karanta, zan tura maka.
Mm.
Alpha Male Bible. Ko baka sani ba, akwai irin su, akwai littattafai dai da yawa wanda ni na karanta su akan alfanci, dan iya tura maka su.
Mm.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun fi 100.
Mm.
Bayan na sha wahala na koyi alfanci, ka gane ko, a aikatance, na kuma karanta shi a littafi, na san shi, ba da ka nake ba, ni dan boko ne. Duk yanda dan boko ke kawai, ni na kai a boko.
To kafin mu ɗora, ina ga lokaci da za mu ɗan tsahirta mu je mu dawo.
Na'am.
Masu kallo, kuna tare da mu a cikin shirin Tafiya da Gwani, inda muke tattaunawa da Elda Karofi. Za mu ɗan numfasa mu dawo, alabashi idan mun dawo shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa, Elda.
Malam Barak.
Daga fara wannan raji na alfanci zuwa yanzu, waɗanne nasarori aka iya samu?
Ok, nasarorin da aka samu shine wato a arewa an kai akwai lokacin da watakila kai ba ka sani ba, a social media na arewa irin su Instagram da Facebook, ka fito ma ka rinka maganan cewa ya kamata maza su san kansu, ya kamata a ba wa maza za yanci, ya kamata a rinka sauraron maza, laifi ne.
Mm. Mm.
Saboda feminism a lokacin, masu kare hakkin mata wanda muke kiransu feminisosi, feminisancin nan a lokacin shine ya dabaibai ko ina, har maza feminisosi ne.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka zo aka faɗi magana akan namiji ba tare da an yi bincike ba, kawai da maza da mata kowa kawai zai ta tsine masa ne. Misali a ce wai wani ya sake matansa, ko kuma wani abu ya faru, a ce mace kawai ta fito tana kuka ta ce namiji ya mijinta ya dake ta ko wani abu, ba tare da an yi bincike ba, kowa kawai zaka ga yana ta tsine masa albarka, ai maza kaza ne, ai maza kaza ne, ai maza kaza ne, da mazan da matan.
Mm.
Amma da muka fito muka fara magana akan wannan cewa maza ma fa suna da haƙƙi, ya kamata a rinka sauraron su. Yanzu an kai level ɗin da in ana irin waɗannan maganganun, ka je ka gani, mutane ba su ɗaukan irin wannan su bari abin su hau kan zuciya su rinka hukunci. Zaka suna cewa a je a yi bincike, shin maganar nan da ke faɗa gaskiya ne, shin an saurari mijin, shin kaza, shin kaza, ana irin wannan tambayoyi wanda yin irin wannan tambayoyin da a laifi ne.
Mm.
Amma saboda zuwan alfanci ya sa mutane suka waye, idon su ya buɗe. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba.
Ana yi wa masu kare haƙƙin mata, wato feminist, kamar irin 'yan aikin Yahudawa ne, ana ba su kaɓakin kuɗi su zo su yaɗa ma'awa.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Kuma a naku ɓangaren na alfanci, amma kuma ana tunanin ana ba ku irin wannan ku yaɗa.
To kaga bambancin mu, to bambancin mu da su kenan, Malam Mubarak. A'a, babu. Ai mu abin da muke ya saba wa Yahudanci ne, saboda a tsari ne na Yahudanci da su Nasarawa, su tsarin su shine a ɗaukaka mace akan namiji, a ƙasƙantar da namiji. Mu kuma mun fito muna saba musu. Don haka kana ganin mutumin da yake saba musu za su biya shi ne?
Amma ku to wane tsari za a ce naku kenan?
Mu tsarin mu ai yafi kama da tsarin addini, yafi kama da tsarin al'adar Hausa, tsarin mutumin Afirka. Don haka kai kana ganin muna ɗabbaka tsarin ɗan Afirka, tsarin Bahaushe, tsarin Musulmi, Bayahude zai biya mu ne?
A kalmar da za a gane, in aka ce kai bayanin alfanci, me za ka ce?
Abin da zan faɗa akan alfanci kawai shine wato kaman kare hakkin maza, da maza su san martaban kansu, ka gane ko, su kuma daraja kansu, ka gane ko, kuma su san cewa su mutane ne masu mutunci, su mutane ne masu sanin ya kamata, kuma su mutane ne masu kima da daraja da amfani a al'umma.
Mm. Wannan shi ne.
Wannan shine a takaicen takaitawa.
Kafin mu bar wannan babi na alfanci mu tsallaka wasu batutuwan.
Na'am. Na'am.
Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, wani kuskure ne kai wanda har yanzu ya tsaya ma a rai, inda kana da dama za ka koma ka gyara shi?
Akan magana alfanci kenan?
Simfanci.
Akan simfanci.
Mm.
Eh to, a gaskiya a kuskuren da na yi wanda da dan so in gyara shi shine akwai irin matan da na yi alaƙa da su a baya.
Mm.
Ka gane ko? Wanda in na tuna yanzu abin yana ci min rai. Nakan shiga ɗaki in zauna in yi ta kunci, ina jin ɓacin rai.
Tunda ku ba kwa kuka.
Yau tunda mu ba ma kuka. So ire-iren waɗannan matan da na yi alaƙa da su a baya ina nadama. Inda a yanzu ne ba zan fara ba.
Saboda lokacin ban san kaina ba, ina basinfe ne. Amma yanzu na riga na dawo alfa. Macen da dan kula ma, macen da dan ya harka da ita ma, ba kowace irin mace bace ba, sai wacce ta kai. To wannan shine.
Mu dawo ɓangare na kafafen sada zumunta.
Na'am.
Ana muku kallon ku yawanci masu tarin mabiya, kamar kuna da girman kai wajen ba wa kula mutane da sauransu.
A'a, kallo ne ake yi. Amma ai bari in gaya ma wani abu ɗaya, Malam Mubarak, ni ban da girman kai. Ka san me yasa na faɗa haka? Dalili shine a duk abin da mutum zai yi wanda bayi da follower ko ɗaya ko kuma bayi social media zai yi, ni ma zan iya yin shi. Saboda ni da ka gani zan iya yanzu in muka fita ɗin nan a nan, zan iya fita waje can wajen masu, an jima ka gani a wajen masu koko ko masu ɗan wake, na je na zauna da masu laiburori da 'yan acaɓa da sauransu. Na je na zauna muna cin abinci muna hira. In ka ce ka san a social media, dan ce eh da mun ni ne ai, mu zo mu gaisa mu zazzauna lafiya lafiya. In ma da ka ci abin da nake ci ne, ka zo mu ci. Duk waɗanda suka game da ni a real life sun riga da sun san wannan, suna faɗa. Har a yanzu ka je ka duba social media da haka mutane da yawa suna cewa ai na gamu da Elder, ashe ba haka yake ba, waye mutu waye dawo. So da haka duk wannan kawai assumption ne, mutane ne suke ɗaura wa kansu, suke irin wannan tunanin ba tare da mutum ya zauna da kai, ba tare da ya san ka ba. Wani ma zai hau social media rinka zagin ka, bai san ka ba, bai san daga ina kake ba, bai san kai wane ne ba, bai san me kake ciki ba. Duk waɗannan abubuwa ne kawai.
Tunda ka yi maganar zagi, ya kake ji idan an zage ka a kafafen sada zumunta?
Ya gaskiya bana damuwa, saboda na riga da na saba.
Me yasa?
In akwai sabo, ana sabo da zagi, to ni na saba da zagi. Shi yasa ma ni yanzu bana blocking mutane. Da ne za ga ina ta blocking, amma yanzu haka in ka shiga ko yau ɗin nan, yanzu haka in ka je ka duba post uku da ne na ƙarshe ko huɗu, ka je ka ga irin zagin da ake mu.
Baya damun ka?
Ko kaɗan baya damuna, saboda na riga da na saba ai. Kuma na san cewa mutanen suna zagi ne akan rashin sani ne. Inda sun san ni, sun fahimci abin da nake so su fahimta, da ba za su zage ni ba. To da haka me yasa dan damu? Mutumin da ya zage ka akan rashin sani, bai kamata ka damu ba.
Daga lokacin da ka fara amfani da shafukan sada zumunta zuwa yanzu, waɗanne irin, ko mu fara da ƙalubale, waɗanne irin ƙalubale aka haɗu da su?
Na'am. Na gamu da ƙalubale kala-kala, saboda akan kafafen sada zumunta an shasha a kama ni.
Kai ɗin.
So da yawa, ba so ɗaya ba so biyu ba.
Ko in me dalili?
Akan kafafen sada zumunta an kama ni, an kai ni Bompai, an rufe ni. Akan kafafen sada zumunta na je kotu ba so ɗaya ba so biyu ba.
Rubutu kake yi ko kuma mene?
Zan yi rubutu wani lokaci, ka san abubuwa suna da yawa. Zan ɗauko wani abu a gidan jarida ko wani abu, ka samu abun nan ɗaukon watakila ba daidai ba ne. Ko kuma wani in akan wanda ake bayanin ya ɗauka cewa a maganan da kai nan ɓatanci ka masa, ya je kai ka ƙara. Ku zo ku yi ta rigima da shi, yan sanda su gayyace ka, ka je a rufe ka, a yi ta rigima. Wannan mun saba da wannan, ana saba da shi, mun saba.
Amma bai taɓa sawa ka daina ba?
A akan me yasa dan daina?
Misali in ka ji wahala.
A'a, ba wani maganan wahala. Ai ba horon horarre, ai ni ai na riga da na horu.
Da me kenan?
Da wahala. Ai wahalallen mutum ne ni ai.
Baka ba mu labarin irin wahalun da ka sha ba.
Ai ba irin wahalan da ban sha ba. Ni in wahala na tsiro mutum a jiki ma, ya kamata a ce ya tsiro mun.
Ya kamata
Saboda duk wahala, duk wahalan duniyan nan da ake sha, ni na sha.
Ya kamata ka gaya wa masu kallon ka ɗaya ko biyu.
To ni mutum almajiri ne ni asali na fa. Ni almajiri ne, ƙolo ne ni, dan da ka gani na yi karatun addini, na taso na dawo gardi, na yi gardanta. So mutumin da ya yi wannan ga gaya min bai gani ba. Kuma na tashi na yi karatu, karatun boko ya ɗauke ne kai na har ƙasan mutanen ƙabilun kudun nan, jihar Edo kenan. Kaga Edo kuma kudu maso kudu ne. Ban san kowa ba, kowa bai san ni ba. Zan tashi daga nan zuwa can wajen kilomita 1000 ne. Daga Bauchi nake tafiya lokacin zuwa Edo, zuwa makaranta na kilomita 1000. Babu irin abin da ban gani akan hanya ba. Akwai lokacin da za mu kwana da yunwa a makaranta saboda babu abinci. Akwai lokacin da hatsari ma za ku yi kuna tafiya, ku sha wahala, ku yi kaza, ku yi kaza. Akwai lokacin da za ka fito kuɗin mota ma ya ƙare maka, guzuri yanke maka hanya. Duk irin waɗannan mun saban ana sabo da su. Akwai yadda za ka je ka shiga rigima ma a ƙasan ƙabilu ma can, waɗancan mutanen a kama ka a rufe ka ma, ba wanda ya san inda kake. Ƙarshe da ƙyar ka samu ka zo ka fito.
Duk irin waɗannan abubuwan kaga.
Duk waɗannan abubuwa ne da mun gani. Akwai lokacin da ina da can shekarun baya ma da muke yawon farauta, muna zuwa ai maganar da aka ina yawan faɗa akan mutum ya dawo kamar mafarauci, ba a baki ba ne, ai na ɗana ne na gani ai.
Ba a baki ba ne ba kawai.
Tunda ni ba so ɗaya ba so biyu ba na gamu da kure a dawa. Ba kura ba, kure, namijin kura kenan.
Ya kuka ƙarke kenan?
A'a, kai abun ba daɗi. Ai duk wanda ya san dawa, in ka ji mutum ya ce maka ya ga kure, kure ya gansa, to.
To shi ya san me ake nufi. Ku yi artabu a dawa. Ka gamu da ɓauna kutunku ya ganka ka gan shi. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Elda ba iya mai haɗa magunguna ba ne ba.
Ni ba iya ai haɗa magunguna a sama na ɗauka ai. Wannan karatu ne, boko ne kai ni. Na tafi na je na yi ta yi na dawo haka. Amma ina gaya maka wannan tun a da ne kafin ma in san dan samu kaina a wannan. So don haka wahala kan mun shata.
Ba sabon abu ba ne.
Ba wahala ba, wahali ma, namijin wahala kenan. Ka san akwai wahala macen wahala, akwai wahali namijin wahala.
Shi ne namijin.
To ni na gamu da wahali ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
A ɓangaren nasarori a kafafen sada zumunta, waɗanne irin nasarori aka samu?
Eh to gaskiya babu irin nasarar da ban samu a kafafen sada zumunta ba. Saboda sanadin kafafen sada zumunta ya saka na dawo mutum wanda yake suna na ya kai wurin da bana tsammani. Yau idan na yi rubutu a gidan jarida America ma wani lokaci daga ta ɗauka ta buga. So da yawa yanzu in na yi rubutu gidajen rediyo za ka ga sun ɗauka. Ban sani ba, wani lokaci za ka ga ana kira na a waya ana cewa ai mun ji gidan rediyo kaza suna magana akan Elder Karofi ya ce kaza ya ce kaza. So don haka muryata ta kai wuraren da bana tsammani. Kuma sanadiyan wannan na zamto ina da alfarma a wurare da yawa. Suna na kawai zan faɗa a yi alfarma ma wani wanda ban sani ba ma. Mutum zai kira ce ina neman kaza, ce to ka je ka ce musu Elder Karofi ne. Don haka sanadin kafafen sada zumunta na riga da na samu wannan ɗaukaka ɗin. Kuma na kai matsayin da da ba don wannan kafafen sada zumunta ba wataƙila ba zan kai ba.
Lokaci ya fara hararen mu, Elda, zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu wani abu ɗaya wanda ba su sani ba a kanka.
Na'am. Eh to abu ɗaya da mutane ba su sani a kaina ba shine ni mutum ne mai haƙurin gaske. Duk yanda ake gani ina da faɗa, ina da kaza, ina da hayaniya. Ni mutum ne wanda gaskiya ban da matsala. Ba wai ina zuga kaina ba ne. So amma duk wanda ya san ni, in har ka rayu da ni at a personal level, ka zauna da ni a matsayin ni da kai muka zauna muka san juna, to ina mai tabbatar maka za ka gane cewa duk irin tunanin da mutane suke a kaina ba haka nake ba. Na wuce duk yadda mutane suke tunani akan maganan haƙuri, akan maganan kawaici, akan maganan kau da kai. Ina da wannan da zurfin ciki. Ka san mu da mun Fulani, ko da shike yanzu ni na fita a cikin Fulani, na dawo Bahaushe yanzu saboda irin abubuwan da 'yan uwanmu suke yi a dawa, a dazuka.
Ka zama mafarauci? To. To muna godiya.
Na bar cikin Fulani yanzu na dawo Bahaushe, amma ina gaya maka asali abu ne wanda ke jininka. Akwai irin wannan yakana din, akwai kunya, akwai kara, akwai kawaici, akwai kau da kai, akwai zurfin ciki da sauransu. Ina da wannan sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Elda, da ka samu damar shigowa cikin wannan shiri, muna godiya.
Na gode sosai Malam Bara. Na gode sosai Malam Bara. Na gode sosai.
Masu kallo, minti 25 kenan kuka kalla tare da mai rajin kare haƙƙin maza Elda Karofi, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu.
Na gode sosai.
A madadin waɗanda suka sada da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani makon.